Alaikum warahmatullah. Yau zan yi magana ne akan singular and plural noun. Ana cewa singular and plural nouns, wasu kuma su ce singular. So yau zan yi magana akan waɗannan abubuwan. Abin da ake cewa singular noun and plural nouns ba wani abu bane ba a Turanci, shine suna guda ɗaya da kuma suna masu yawa. Misali, yanzu ko da Hausa muna da keke. Idan ka ce keke, to kaga suna ne guda ɗaya ka ce kenan, suna abu guda ɗaya. Idan kuma ka ce kekuna, so hakan yana nufin abubuwa ne da yawa. So da Turanci ma kowa da kowa ya san da cewa akwai irin waɗannan abubuwa. So shine zan yi magana a kai yau. Idan aka ce singular noun and plural noun, yana nufin suna wanda yake guda ɗaya da kuma suna wanda yake na jam'i. Shine singular noun and plural noun. Wannan shine zan yi magana akan shi in sha Allahu nan ba da jimawa ba. Okay, ina neman wani ɗan abu ne, to kuma na ga okay ga nan. So yau zan yi magana akan waɗannan abubuwan in sha Allah. Saboda haka mu fara bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Tashin farko a nan guraren, idan kuka kula, muna da abin da ake ce ma boy. Ga nan number one, zan dinga ja mai layi. Idan aka ce boy, yana nufin yaro. Boy yana nufin yaro. Idan kuma aka ce boys, yana nufin yara. Boys yana nufin yara. Sannan yanzu wannan idan aka ce girl, yana nufin yarinya. Yarinya ƙarama haka, ba wanda ta ɗan ɗara baby. Kun san akwai baby, akwai kuma a girl. To girl haka dai yarinya dai wadda za a ce dai irin 'yan shekara irin ina tsammanin irin 8 ɗin nan 9, to za ka iya cewa girl. Saboda da sun ɗan ɗaga ana cewa virgin, budurwa kenan. So wannan muna okay, wannan ga yana a nan gurin, shi kuma dog. Ga nan number three, zan dinga kama kalma ne wai number ne. Number three shi kuma yana nufin kare, dog. Kowa da kowa ya riga da ya sani dog yana nufin kare. Sai kuma muna da dogs. Dogs, S ake ƙara, shi kuma yana nufin karnuka. Dogs, karnuka. Sannan muna da wannan desk ɗin nan, desk, desk. Shi kuma yana nufin wani ɗan kujera ne wanda za ka ga a gabanta akwai teburi idan za a aje ta, wani nau'in kujeran zama ne ana kiran shi da desk. Plural ɗin shi kuma kujerun da yawa shine desks. Za ka ƙara S, za ka ce desks, shine wannan kujerun da yawa. Muna da book. Book kowa ya riga da ya san da cewa littafi yake nufi. Sai kuma books. Books yana nufin littattafai. Sai kuma muna da shirt. Shirt, shirt yana nufin riga. Shirt yana nufin riga. Shi kuma shirts da S shi kuma yana nufin riguna. Shirts da S yana nufin riguna. Shirts yana nufin riguna. Ban jama wannan ba. Sai kuma muna da home. Home yana nufin gida. Home yana nufin gida. So idan ka ce homes, yana nufin gidaje. Homes yana nufin gidaje. Zan zo a bidiyo na na gaba zan yi bayani akan yadda za ka ɗan iya spelling da waɗannan abubuwan. Homes yana nufin gidaje. Mu matso da shi a haka. Sai kuma muna da watch, yana nufin agogo. Watch, agogo. Watch, agogo. Sai kuma watches, agoguna. Watches, agoguna. Watches, agoguna. Sai kuma brush. Brush. Wannan ba brush ba, ba brush ake cewa ba, brush. Brush. Ana rubuta shi ne da oral English. Wannan U ɗin nan ita kuma central vowel ne, ana ce mata central vowel. Babbar A ce mai ƙarfi, brush, brush. Plural ɗin shi kuma sai zama brushes. Brushes, brushes shine jam'in wannan a burushi, brush haka na wanda za ka ga bari in yi burushi da sauransu, bari in yi brush, brush. So shine. Sai kuma muna da class. Class, class yana nufin aji. Class, aji. Classes, ajujuwa. Classes, ajujuwa. Class, aji. Classes, ajujuwa. So ga inda ake yin ta a nan guraren. Wannan mu ɗan tsallake shi, bari in bashi finally sai in yi bayani akan shi. Bari in ɗan yi mai cancel zai zama ganin shi potato. Bari mu tsallake potato. Sai mu zo kan mosquito. Mosquito. Mosquito yana nufin sauro. Mosquito. Mosquito yana nufin sauro. So idan aka ce mosquitoes, yana nufin sauraye.
Mosquitoes, sauraye. Mosquitoes, sauraye. Sai kuma muna da knife. Knife, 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 knife yana nufin wuƙa. Knife yana nufin wuƙa. Knives, knives yana nufin wuƙaƙe. Knives yana nufin wuƙaƙe. Muna da wife. Wife yana nufin mata, mata. Wife, mata, irin matar aure shine wife. This is my waya. This is my wife. Wannan ita ce matata. This is my wife. Wannan matata ce. So sai a ce wives, shi kuma waɗannan sai ka ce these are my wives. Waɗannan matana ne. These are my wives. Waɗannan matana ne. Muna da industry, industry ko kuma ka ce industry. Industry yana nufin ma'aikata ko kuma ka ce industry. Duk za ka ga yawanci ana amfani da haka industry, ma'aikata. Industries, ma'aikatu. Industries, ma'aikatu. These are my industries. Waɗannan ma'aikatuna ne. So wannan shine. Sai kuma wanda ne ma cancel ɗin nan, shi kuma ban kai ga yin magana a kan shi ba. Sorry, ana ɗan kira na. Bari na ɗan saka wayan a silent. These are my industries. Waɗannan ma'aikatuna ne. These are my industries. Waɗannan ma'aikatuna ne. So muna akan wajen potato ne, shi kuma ba mu kai ga ida maganar shi ba. Sorry, ana ɗan mun hayaniya. These are my industries. Wannan ma'aikatuna ne. So dama mun ci dama za mu dawo mu zo mu yi magana akan potato. Shi potato yana nufin dankali. Potato yana nufin dankali. So idan aka ce potatoes fa, yana nufin plural ne na dankali. To da Hausa dai bamu da dai plural na dankali, tunda ba za ka ce dankaloli ba, ba za ka ce dankalai ba, sai dai ka ce dankali. So ina tunanin haka gaskiya da Hausa babu plural na dankali, sai dai mu ce kawai dankali. Kamar yadda su ma muna da abubuwan da muke da plural, su kuma ba su da su. Kun ga yanzu da Hausa muna iya cewa kuɗaɗe, su kuma kawai kuɗi kuɗi ne, ba su da kuɗaɗe. Sai dai a ce money, babu monies, sai dai money. Money shine kuɗi. Za ka ji muna cewa money da dai sauransu. To a part 2 zan dawo in yi bayani kuma akan abin da ya shafi spelling ɗinsu da sauran abubuwa. Na gode, sai na haɗa da ku a bidiyo na gaba.